Ɗaukaka Allah ya kuma kana zagaya cikin zuciyar ka. Sauran bayani ko komai Allah zai warware mana.
Shaibu, wajen ka zo. Wannan yaron naka Fa'izu, mun yi mun da shi ya saki yarinya, ya ƙi sake ta. To ya zama wani rashin mutunci ne, wani rashin tunani ne, wani rashin hankali ne irin nasa. To bari ya gaskiya. Idan shi bai saki wannan yarinya ba ko, to ni kuma muna kanta shi kuma zan sa a kama shi a kulle. Domin ne, domin ya san shi ba zai iya ce da ita ba, ya kama yana da yarinya har ya kai ga wata iyali tana neman yana ta ya yarinya ta da shi a banza wofi.
Haba, me yasa ne ka? Ni ba uba ne a gurinka.
Ai zama kake a wuri.
Kar ka manta uba ne ni a gurinka. Kuma yanzu a yadda Allah ya ban sutura, yadda Allah ya ban arziki, a ce har na yi lalace wadda zan kasa ba wa ɗana damar da zai riƙe gidansa, yi wa gidansa abin da gidansa yake buƙata.
Kai Shaibu, bari ka ma gaskiya. Kar ka yi magana ta arziki, wani arziki ne ba? Wani arziki ne? Wani arziki ne kana cikin wannan kanwa in kana magana wani kuɗi wani arziki. To magana arziki ko magana dukkanin na maka jango, dukkanin na maka jango ni ne arzikin ku bala ne. In dai ina kuɗi na ta gaba ta abu, to ba wani dukkanin da zai magana. In ka ɗauki alhaji baba kai gama, to ba wani zai magana dukkanin ba ka wani magana wani arziki. Har zai magana kai wani magana wani arziki da wani kuɗi ne da yawa.
Kai har kirari kake kai arziki ne? Ina arzikin naka? Kai yanzu a cikin masu kuɗi kai da kuɗi ne? Ai ban ga arzikin naka ba. Na ga dai in takama kake yi, in ka takama kake kana da yaya gidan mu ma muna da yaya hannunka.
Eh, dokin kara ba? Eh, dokin kara ba kuma ɗan kwali ba?
Ba ai ce.
An gama ruwa.
Tashi.
Ba ka wani kawai kayan
Ya kamata in dakatar da kai kuma nuna maka. To, ni fa, ni da kake gani, ubana ya mutu a gidansa. Kuma bai mutu ba sai da ya mun aure a nawa gidan da ya gina mu.
Sai ka faɗa mana wanda uban nasa shi kuma mutu a gidan haya.
Ya kamata ka fahimta cewa a saya a sayar sai mu jari, amma a kasa a tsare wannan ɗabi'a da ɗan da shi. Dusa da kai sai rago, amma cushe wallahi sai doki, cin farar mahaukaci sai mahaukaci ɗan uwansa, amma ta mai hankali sai mai hankali wallahi. Ya kamata ka san me kake.
Kai za ka faɗi waye ɗan koyo waye wani kasa ya gari. Kai za ka yi magana ai.
To ai abin ya fili. Ka je ka bincika. Kuma wannan yarinya ta ga mijin aure tana zaune da shi ya ta zama ta mu.
Shi ne irin wancan bazan ya tabbata. In ko sa rani ko za ku gani ne ma da ba.
He. To jimana a inda fa aka ɗaura akuya na aka ba da rago. Saboda haka akwai zuwa akuyar sannan aka saki rago.
Ba mu da magagin fuska, mun farka, soyayya sai mun miƙa.
Ba mu da magagin fuska, in mun farka, soyayya sai mun miƙa. Ba mu da magagin fuska, in mun farka, soyayya sai mun miƙa.
Ɗan mata ce kina so, ki ce kina so, kin ke ɗan ce nake so, ke nake so, ta duba ga nake so, ga nake so, karɓa ce mun kina so, ki ce kina so.
Shi miki albarka, kinan barka, na samu ba mai ɗan.
Soyayya sai mun miƙa.
Labarin zuciyata, zuciyata, fuska na tambayata, tambayata, yau ni sa'a ta mata, ga ki mata, tarbiyya an misalta, an misalta.
Na daga soyayya na duniya kamani mace a'a mini waƙa in Na daga soyayya na duniya kamani mace a'a mini waƙa in
Labarin zuciyata, zuciyata, fuska na tambayata, tambayata, yau ni sa'a ta mata, ga ki mata, tarbiyya an misalta, an misalta. Lajiga lajiga mun burge, kuma mun dage, soyayya mun samu.
Soyayya sai mun miƙa.
Ba zai ci rayuwa ba sai mun haɗa da wannan yaro. Abin da ya sa na taho da shi saboda ɗan gari akan ci gari.
Eh, wannan gaskiya.
Idan za ka yi yaƙi, to nemi wanda ya san gurin da za ka yaƙa ka tafi da shi.
To kamar bayanin komai kuma?
A'a, ban ba, ai ba kake ji ba wani ne wajen. Abin da ya sa na zo da kai nan, mun shirya wa Alhaji Sha'ibu wata ƙulla Sha'ibu. Sha'ibu zan jira wani Alhaji. Mun kulla wa Sha'ibu wata ƙullalliya. Saboda haka muna buƙatar goyon bayan ka. Don da kai za mu ci nasara.
Mai gida oga Sha'ibu?
Eh, oga ma a gurin ka.
Me ka fara
Kai da
Me ne kuma doka a wajen kuma?
To ai to yanzu ne maka bayani abin da ya zama kawo
Ai kamar Alhaji kullum ya kamar yaro.
Za ka yi ko kuwa abin da za mu wa Sha'ibu mu ma ka yi.
Ai Alhaji ba bai ba. To yanzu kai saboda Allah tsaya kai tunani akan karan kanka da hankalinka tukunna. Wannan Sha'ibu ya gyara fuska. Ya gyara fuska wannan ko yaushe wani Sha'ibu ya gyara fuska.
Ai gina
Ha kamar yanzu kana matsayin yaron wani ana magana kan wani doka.
To dai
Ne da ka ji Allah kiya.
Ka ba mu haɗin kai da goyon baya haka ke cin moriya in ba haka ba to kai kuma za a yi jina masa. Amma bisa wani sharaɗi guda ɗaya. Duk abin da kake buƙata na rayuwa tun daga kan ₦1 zuwa ₦1,000 Alhaji ya zama maka. Ni in mallaki 100,000 a ga ai an gama Tunanin ne kana ta kana kana ta kana kana ta kana wanke wanke da cin doya.
Ka shi wani
Wallahi malam, kan ba.
Ya
Wallahi malam. Wallahi Wallahi tana da kyau malam.
tana da kyau. Da yanzu abin da za mu zo, akwai mutane a gida waɗanda suke buƙatar gyaɗa sosai, kuma na ji taka mai kyan ce.
Ƙwarai ko malam.
Mu je can mana, in wasu sai mu siya da yawa ko mu je gyaɗa. Ala, akwai rago da aka yanka na ina ko ke na ga da ne ce na kun karɓa da kuma a ci. Eh, ba ni ne da ina da da Allah ya samu ta. Da Allah ka sani da don duka na so.
Wallahi tallahi ba ni ba ne. Wannan aka rago ne, rago suna ne shi ba. Shi ba ne. Rago suna. Wallahi a wannan ba shi ba ne, rago suna ne wallahi.
Yana ka fito da shi, me dalilin fito da shi?
Ofisa ne ya ce a fito maka da shi saboda zai yi maka bayani.
To wani bayani za ka, menene bayanin?
Allah bai alfarma na nema wurinsa cewa zan je gida in ga abin da aka haifa, kuma yau ne ranar da zan masa huɗu ba. Saboda aka sai ce ba zai iya mun ba, sai dai wurin ka za a zo a nema alfarma. Shi ne na zo nake roƙon alfarma da Allah ai mun afuwa an je in ga abin da aka haifa.
Gaskiya ba za mu iya barin ka ba, ka ko mu koma da shi. Ai ya riga ya sani. Ta yadda za mu iya barin ka ka tafi mu tafi mu bar ka je wani gida wani ne da sauransu, kawai koma za mu da kai.
Ji mana, abin da za ka duba shi ne ni fa musulmi ne. Ba ruwana da ko suwa nake tare da su, amma dai ni musulmi ne, abin da aka haifa mun musulmi ne. Ya kamata a bani dama in je in masa huɗu ba. Ba shayi nake ba, ko ina ne za a je da ni, ba na shakka.
To shi kenan, na yarda. Mu je ƙofar gidan. In muka je a fito da yaron, in sun kai masa huɗu ba sai mu dawo tare. To amma.
Waɗannan kaya nawa an tare, kwastam sun kama wadda nake tunanin ko ma wani cure ne, saboda duk wani da za a samu sauƙi na ba abin ya gagara. Wannan kenan. To kuma wannan bala'i gashi abin da wannan yaro ya jawo. To ya za a yi? Tun da shi ya kisa kuma ya gudu, ni ɗan ubansa ne, ai ni ne duk abin da ya shafi ba zan yi.
Ni dai yanzu dai a taƙaice ma dai abu duk wannan fitinar da matsalar da ake shiga yayi, in ba haka ba ka san kaya abu miya na guduwa. Ka kama in biya, kama in biya gudu, maimakon ki tsaya duk hukuncin da za a yanke masa sai ka shiga ka fita. Ka san yadda za a kammala a bar wannan abu, amma bai tsaya ba, ya kama ya tafi. Duk fitinar da muka shiga a gidan nan duk shi ita mana. Yanzu komai a kanka yake karewa abba. Haka ake yi. Kin dai abin da zai iya mana insha Allah. Ki mu zaga na mu da mu kuma ai mu samu zuwa.
Kai, Halifa, to ba Halifa ba, da ku dukkanin ku sani. Ni da kuke gani na, haka na zo daga duniya, haka na zo duniyan nan, ba ni da komai, haka na fito daga cikin mahaifiyata. Ba ni da komai, ba komai a hannuna, tufafin nan ma babu. Haka duk wanda kike gani a duniya, haka Allah ya sako shi cikin duniya. A duniyan nan kake samun arziki, kuma a duniyan nan za ka bar shi. Idan ka je abin da ka aikata na aikin da aka yi shine wanda za ka riska a lahira. To ina so dukkanin ku tattara hankalin ku guri guda. Allah shi ya bani kuma zai karɓa abinsa. To idan ya karɓa abinsa, ni ma tana yiwa wata rana zan koma gare shi. Shi ba wani abu ne wanda za mu damu. Allah zai ƙara rufa mana asiri. Ko ina ne, ina waɗanda suke cikin daji a zaune wanda ya zauna. Ba waɗanda suke Allah da ya babbar dole ai shi hankaka kuma wanda rayuwa sauƙi. Dogara ga Allah, daga Allah muke, gare shi za mu koma. Duk abin da ya ba mu nasa ne, idan ya karɓa nasa ne da kuma mu ma nasa ne, koma gare shi za mu. Ba ku da
Ba wani faɗa a tsakanin mu, ba wani tashin hankali. Kar ki ba ɓaci duk abin da na miki bayani ki ce duk abin da nake kawai ki ce
Iyayen ka ne har ba na so.
Ina son ga
To dan ƙara da mana.
to da ganin shi
Wallahi in dai ka ce da ni ya iya, amma muna tare da kai gaskiya ba na so in ji
kamar an da
To sai yaushe?
Kamar da kuka sani, ɗan adam ba shi da takamaiman ko ta ina rayuwa tana zuwa masa. Sanin kanku ne na zo da kusan daban-daban a rayuwar mu. Ya gagara mun gagara babu wanda ya iso gare mu ma, balantana har ita ƙarfin mu. Hasali ma dai ba mu da wani. To ko menene, ni da na samu tsirara na zo duniya ban da komai ba. Har yau ina da gidan da wani ke so ya mallaka. Yawwa.
Dala, Sha'ibu, ni yanzu abin da nake buƙata in sani, ko kuma Alhaji Baba, menene ne takamaimai abin da kake buƙata?
Gaskiya.
Shin kuɗi ne kake so ko yaya ne, ko ne abin da kake?
To ni da buƙata saboda akwai matsala da ta shafi tana na kuma kusan matsala. Akwai magana da dole 'yan sanda suna ciki. Saboda yaro da ya samu aikata ba daidai ba ko aika-aika wanda kuma 'yan sanda suka samu a gaba. To dole waɗannan harka su muke so a karkashe kuɗin da za a karkashe kafin Allah ya mana magani.
Wani ce nema a baka ko kana da wata kadara da za ka sallama a ba a kuɗinta.
Yanzu abin da ke so da kai Sha'ibu, mu fahimta. Abin da ya kamata a yi, shi muke so mu sani.
Ai turancin ku da nisan da ba.
Ka gane a to shi ke to na fahimta. Idan ya muke wani Sha'ibu yanzu Alhaji Baba, abin da za a yi. Kai ne ka san yadda yanayin gidaje suke.
Gaskiya ne.
Kuma kai ka san yadda darajar ƙasa take.
Gaskiya.
Ko ba ka to ina ganin ai kai kamata ka ɗan fita.
Ƙwarai da gaske. Ai haka ne. To, ina da dama.
Baba kai gama kai masa kuɗi 1,100,000. Shi fa Tukur yi masa ƙari ce 1,100,150 ko gida to na sallama.
Shin gidan nan ba sai haka bane ko ne?
Ka kasa gane na ce Alhaji Tukur Bala'i ya sayi gidana da Alhaji Baba kai gama ya masa kuɗi 1,100,000. Shi ko Tukur ya ce ya yi karanci na 50 da 150 na sayar.
To ba da ma mutum. Ni abin akwai ana nufin mutum da sai. Wani kayan da na tsada ma da suna. Idan ka ba da
A masu da ma.
Ana tuba ai ka ga ka ji da zuwa.
Yanzu ka ga akwai wani aiki da zai yi bakin kowa na fito. Dokin da shi ne sai a shi ciki. Da ba ga yau ba nan kuma da duka yau da kaji aka ga amma cikin da ake zai yi da ni ya ma ga wa da ba ai ba ne ce ko ta ga wannan ta ce ba abin da ya kamata a yi mutum ya ajima shi ne mutum.
Allah
Eh ina. Ne ko mu za mu iya gaban ga mu zai yi
Gaskiya ba ka faɗa in ya maka na hannunsa ƙwarai kuwa, amma abin da kuma mamaki ba ai makawo ne duk da za a ba kuɗi ne makawo kuma ke ne wancan da gida a da
Idan ka kai baki shi ke na kan faɗi.
Ni wallahi da na nuna ma sa shari'a mai tsada.
Wato ka san shi mutum da aka ce ko ya ci ko ɗin ne
Idan kika ga misali ya Shi ne
Amma kuma wallahi bakin ciki da nake ta sai gidan nan. Aka yi tsawa gidan ne ba da zuwa ba shi kuma na yi.
Mahaifinta ne fa.
To uban ta ne?
Me yasa?
Wannan kake ji da sanin Allah sai ai ko can da ka nuna cewa yayi shayar da dan bagaji ai shi ne. Shi ne sai ya faɗi.
Kana jin duniya ma ko ne jin daɗi.
Da haka gobe ma zan yi sadakar ₦100. To ni ba gobe zan ba ta ne. Zan ba ta ne gida.
Wallahi duniya ma ne jin daɗi sai gidan daɗi ba.
Ana kuma na ci gaban da rausayawa ni har gobe ma zan sai ce kan naira.
Cewa hali ya yi
Me ya fara haka?
Ai rayuwa ba inda ba ta juya, gidan ma da yanzu a rabu da shi.
An sai da gidan.
Ai sai mu jira sauran abubuwa.
Allah ya yi rangwame, Allah ya yi sassauci, Allah ya
Amin.
Allah ya warware wannan lamarin alfarma, Allah ya yi sassauci.
Ba komai wallahi.
Kai kuna insha Allah.
Allah ya Ba masa waje da Allah. Ali. Tashi za ka kaje ya ka ga musu ba ma zan shigo gidan ba, da abin da za a yi ka haɗo kayan su fito, yanzu zan tare mota. A yi ko? Maza. Ka samu hula ka kai ma. Mutum ya dinga yawo ba hula.
Kamata ya yi Tukur ya fara wannan da gaskiya ne. Da Allah na shirya magana. San abin da ake cikin nan da nan ku faɗi magana auren nan. Ko ba haka ba?
Ai ba ka ga tun da ka cikin gidan mu, ai ka ga tabbata cewa da ni ma wallahi ba.
Babu wani nan
Babana ne.
Shi ne gidan na da muke cewa zan yi bayani.
Ai ni na ji daɗi, Allah na gode ma. Shi ne da gidan ka wanda kake faɗa? To wallahi babana ne mahaifi. Ka ji faɗuwa ta zo daidai da ni.
Lafiya a wani so ne da mu muke sallama. Idan da abin da muka yi, ki yafe mana. In ji wajen za mu ta roƙon Allah, Allah idan mu mara gaskiya, Allah mai gaskiya kuma Allah idan mu sa'a. Ba mu iya magana ba, amma talauci zai raba. Allah wani ya. Hajiya, dan Allah da Annabi a gaba ta mana hajiya, idan mun ya kuskure. Kun ga Allah ya kiyaye, Allah za mu yi ta addu'a, Allah ya bayyana kayan zurman hajiya. A gafarta mana hajiya, Allah ya rufe mana. Allah ya lafiya ya sa.
Ce na son ganin ka. Gaskiya. Ka kwanta mu a rai bisa da dalilai biyu. Mutum ne kai mai nutsuwa kuma kana da riƙon amana. Alhamdulillah. Ko da ka ce daga garin Dangafi ko? Eh, ƙwarai. To na da alama nake. Kuma wakilanka suna Ƙofar Kaura. Eh, ƙwarai. Katsina kenan ko? Ƙwarai. To, insha Allah zan ɗauki dukiya ta mu danƙa ma. Ba wani abu ya sa ba kawai bisa amanarka. Alhaji. Haka da mu. Na gode. Ai amana ka ta jawo haka da alheri. Na gode Alhaji. Ni abin da ke buƙata da kai, ka ci gaba ka ɗora akan wannan amana da kake. Insha Allah. Eh. Insha Allah. Na gode Alhaji. Ba komai. Na gode da ba komai. Na gode, Allah saka. Ɗora gobe ma kake suka zo. Insha Allah. Sai ya tashi. Na gode Alhaji. Na gode. Na gode Allah. To, ta kare kula to shi ke insha Allah.
Sallar da asuba za ki tafi Islamiyya. A ki ɗaukar maka ka ce da kan ci.
Assalamu alaikum.
Nan ne wai ba makaranta ba.
Yawa,
Ni yana.
Na yi magana da Balarabe. Da kayan sallar nan guda biyu. In yi ki je haƙuri kuma guda ɗaya. Lalle shi nan da zan haɗa miki shi. Allah, wa zai ɗau kiran ɗan sarki ya bar ɗan sarka? Allah ke. Mun gode masa Ubangiji Allah ya fahimta mu da wannan ɗan ɗan. Ji ba halin da ciki. Nan ba da abin da na mallaka a duniya na kashe shi wurin maganar yaran nan. Gashi ban gan shi da idanuna. Kuma wulakancin nan ba a daina biya ne ba. Yanzu gashi a kango kango nake samun ƙara kubawa. Ina lalace mutu kawai kango. Na cin arziki ma ba nawa ne. To zai ta banda ita ta sallah tana shiga maƙotan nan tana musu sabge ya za a kenan. Nan abu Allah sauka. Kuma ke yanzu ga irin takun saƙar da kuka shiga da ga irin Karan tsana da ya ɗauka ya ɗora miki. Ko kuma da irin biyayya da kuma kwaɗayin jininmu da kike yi, ba za mu yi wofantar da ke ba. Amma ina dalilin da za mu zo kuma muna ɗanɗana azaba, ke ma kina ɗanɗana bayan gidanku akwai sukuni.
To ni dai yanzu a taƙaice ma ni ba, ni ba batun gida nake ban ma tunanin ni batun miji ne kawai. Wani hali ike ciki, wani hali ya yake yanzu, amma me za mu san inda yake ba mu sani ba. Ni da ma Abba kullum yi sallah ina yin addu'a Allah ya bayyana ya Fa'izu.
Allah kenan, Allah ya bayyana shi. Dama haka lamarin Allah yake.
2,000 na sai saboda abin da ya sa kuɗin yayi Allah ne. To saboda abin da ya sa dabara ne, saboda ƙasar rayuwar take yanzu gaskiya. Ina so dan ko da dai ba a gina ciki ba, da dan shaguna daga nan gaba haka na dan karɓa abinci ne. To gaskiya ba shi ne wallahi hakan ne, saboda gaba zai amfani wallahi. An garin kuma na ne yanzu gashi wallahi ko ina ka duba kasuwa gaskiya wallahi ba wallahi to wala ba ban kanka ba
Yawa, eh, gaya ma ba. Jiya, a shekaran jiya, na ji wannan kangon naka na fanda gani.
A to nan wannan kawai wallahi
Eh, wallahi ina zuwa tare da wani mutum cikin wani mummunan hali da shi da matarsa da wata yarinya da yanayin yadda na ga mutumin da iyalinsa, wallahi ya tausaya, na tausaya masa.
A cikin kangon?
Kai da ka ga mutumin ka san yana cikin laifi.
Ko da
Cikin kangon ɗan ɗakin na anan ya zuba kayansa ya ba doka ta ban cikin wallahi ko zama
kwana yake a cikin
cikin biyan mummunan hali, kai da ka gani kai ka san wani babban hali yake. Yi mun bayani sosai irin halin da yake cikin na wahala. Na tausaya masa sosai da
Ka tabbatar cikin hankalin sai yake ka san mutane ko ne ba a dawa lafiya ba ne.
Wallahi Alhaji, yanayin kalamin da mutumin da yake faɗa, mutumin ne
To zai da yayi kai haƙuri, ka ga yanzu yamma ta yi. Kai haƙuri, gobe ka zo da safe kamar ƙarfe 9 sai ka samu a gida kafin mu ta ofis, sai mu biya mu je ga mutumin. Za ka duba ganin abin taimako sai a taimaka mana. Allah ya da safe Allah ya
ba da gode ba.
Ka yi haƙuri Hanifa, kafin a ba mu abinci ka ji ko?
Yanzu ba iya koma gidan
Hanifa ke. Haƙuri za ka yi Hanifa, gidan na da mun siya shi. Kana ganin mu da muke da kamar. Yanzu wanke wanke na zo nan ina yi da shara.
Ba mu da wani gidan yanzu. Nan da na ƙauyen ba. A shi kaɗai ya riƙe mana.
Ko jiya iya ce ka baki ruwa ko kuɗin daddawa.
To, Halifa manya.
To ajiyar kwandala. Eh. Halifa kai ka tsaya wasa fa. To, maza.
To shi ne wanda yake nuna a gida. To saboda hali na rayuwa da matsi da suke ciki shi da iyalin nasa gaba ɗaya, shi da iyalin nasa suna cikin gida, suna cikin nan.
Dan wannan kangon da aka fara gina ake zuba katakwaye a nan ciki yake. Wallahi tallahi. To saboda matsin da na ga yana ciki da hali na wuya, shine na ga ya dace in zo in haɗa ku domin na san ba za ka rasa taimako da Saboda kyautai irin naka.
Insha Allah. Za
Wallahi tallahi wanda ya gan shi ɗin nan bai ka gan shi.
A yanar Allah za a duba. Ko bai kamata ba kamar a ce kamar shi da yake a cikin wannan matsayi zama da zauna nan bai dace ba. Ko ba gaskiya ba. To amma sai dai wani abu kuma na riga na ba da wani guri. Akwai wani yaro da yake neman yar wajena. To shi na ba wannan guri. Ko ba gaskiya ba. To amma shi ma ɗin nan Allah da bai kasa a gwiwa ba. Zan duba insha Allah cikin rabon mutanen nan. Samu masa inda zai zauna ko haya ne sai Allah saka da ana sana'a yake.
Eh, nakan ɗan fita haka ciyawa kuma an ɗan aikin faskare ya samu akan ɗan taɓa.
Ka kasa da mu insha Allah.
Haka Allah yake yi al'amarin.
Saka da mu Insha Allah.
ba komai wallahi. Mutumin da ya san zai shiga kabari, ai duk wani kunci na duniya ai ya sauƙi gaskiya. Inda duk iya da zai shiga kabari ka duba irin yadda yake. To ka san za ka shiga shi. Duk rigima sai ka shiga. To kuma wani kuncin duniya ya fi haka. Allah ka Allah ka da Allah ka da kuma mun dan wani sheku ko a ba ku ne Allah da za ku kai ma da insha Allah dole gida na da
kai sai
Sai makabi sauri sauri Felix. Ya maka daɗi?
Lafiya ne? Ali ba. Da ya faru kuma kamu da ta. Ba. Sai ka gani wallahi. To gari na. Bishiya. To, wa kuma ga bishiya? Ki kyauta. Ya za ki ɗora min yaro akan bishiya? Me kike nema a bishiya? Ba dai ya biya ba da jin da zogalen da yake jiki ko ba shi ke kwaɗayi ba. To ki haƙuri kan dama don me za ki ɗora min yaro akan bishiya? Gaskiya faɗo inda kai yayi ma mai gari ya zan yi samu yadda zan gyara shi. Abin da za mu ci abinci ma abin da ake samu ba ya samu, amma kuma ga ki damu. Ci sa'a ba hannun ki ba ne, amma da an ba ta. Ya ɗora min wannan ganganci ne ai ganganci. Tashi mu shiga wurin. Ki ma tashi. Je gurin Muhammadu Kabara ai cewa gada.
Wato ka san ba abin da ke burge ni, wato karkashe da nan da kake ji. Saboda na ga yanzu duk magana da ake yi ne da kake gida a kwance. Ba don kuma saboda mutumin nan da muka yi magana a kan mutane na mota. To mun je ka ɗan bidiyo kawai sai je sa kuka wani da muka ci ban da. Da ba mara kunyar ƙarya ne. To don haka ai ne ya ku ji daɗin haka da kai. Saboda kai duk inda za a je a dawo za ka Ba kowane ƙwai ne kaza take yin sa mai kyau ba, wani ƙwan ai bara gurbin ne.
Shirin ba ya kenan.
Ya za ku mai da ni mahaukaci wanda ban san abin da nake ba? Ka zauna cikin jin daɗi da annishuwa muke ko da a tasha fa nake kwana har yanzu ka duke mutane a hannun ka ruwa mai kyau nawa ake sai da shi?
Shirin ba ya kenan.
To ka ɗauke ni da iska gidan na da kai kai alƙawarin za ka bani wanda Alhaji Sha'ibu ya tashi ya bari ka sa ni na raba kaina da shi haka ko ka ce za ka bani gida, to yanzu gidan ka zuba kaji a ciki. Ni a matsayina na mutum na ce ka bani kaji, ka zuba kaji. Sannan kuɗi ₦100,000 wanda muka magana da ni da kai da Alhaji Baba kai gama, kullum na zo sai ka ce sai Baba kai gama ya dawo. To an ki ba har yanzu, wallahi ba Baba kai gama ba, in ma Baba bai kai gama ba ne, wallahi wallahi sai an ba da kuɗin nan.
Daura daura. Kai dan baka da kunya shine har za ka zo kana ga irin wannan magana haka. Har kana cewa wani wai ba kai ba ko wani kai ba kai ba ba kai ba ba sai sa an daure kuma an manta da kai. Ba sai ma da ka zo ka ga wani magana gaba.
Sai Alhaji
Kai kike kai mutum da shi. Ka isa ma ni ina magana kana mutum ne kana cewa kana kai magana. Ka ma isa. To bari ya maka. Kuɗin da maka alƙawari zan baka dama nan zan bayar, to ba zan bayar ba. Gidan kuma ya ɗan cewa zan gina maka shiga ciki, to shi ma na fasa ba za a yi ba. Ka je ka ci gaba da kwana a gidan tashar ka. Ne kai ba kai iska ba kai kuma kuma ka zo kana mutane wani surutu har ka shigo cikin ka magana mai surutu kana ga mutum da masara ba ya yi kuma an san ba kai ba ba hankali ne in ba ba hankali ne to zan sa ne ba kai zan sa a ɗaure ka aminta kai.
Wallahi zan yi wa kaza figar da ba za ta ciwu ba. Kar ka manta akwai sirri tsakanina da kai.
Zancen banza kake, zancen banza kake. In ka yarda in ka tofa wani abu a cikin abin da ka sani tsakanina da kai, ka tofa wani abu, to za ka zama ba da ba.
Alhaji Tukur, kar ka manta, idan ban tona wannan abun a cikin nan garin ba, to wallahi zan tona shi a ƙauyen da Alhaji Sha'ibu ya koma, saboda na san garin, don haka ka tsumaye ni.
Cewa wannan guri da baka akwai wasu mutane ka gansa abin tausayi. Mutanen da Kano suka zo. To ni kana ban sani ba ma, wani ne ya zo ba ni labari. Wallahi in ka gansa abin tausayi abin. Wai a wannan guri suke kwana.
Tun kafin ma a gina.
Tun kafin a gina.
To ruwa da iska duk rana duk kyau kuma suna.
Abin ya ban tausayi mutuƙa. To shi ne sai na je na gansu ne musu alƙawarin cewar to dama wannan guri ya ba da shi. To saboda haka yanzu na kaka in kira shi ka gan shi, sannan don na alƙawarin cewa zan canja masa wani wuri.
To saboda haka yanzu ma bari kira ne. Ba sa ba sa Bismillah.
Baba nan